Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 45. Ya Rabbi, ya faɗa yana mai dafe kansa. Wai shi kan me ke shirin faruwa da shi ne? Me yasa shi sai shi? Ya Muzaffar, ta faɗa tana mai yatsa na fuska. Da sauri ya ɗago da kansa ya sauke saman fuskarta. Kwanansa 2 ƙwarara rabon da ya ganta, shi da tun da ya kwanta ciwo bai ganta ba. Yanzu da ya kam kaji kuma dama iya lamuni dai na yi maka ko na yi ƙoƙarin zama da wannan shegen abar har na kwana 2 ba tare da na yi wani mummunan aika-aika a kansa ba. Rintsa idanunsa yana mai jin zafin kalamanta a duk wata gaba na jikinta. Ɗan da ya samu ta hanyar halak ake kira da shege bai ɗauki mafita ba. Buɗe idanunsa da suka rikide suka yi wani jan masifa ya sauke saman fuskarta. Ya ce, "Na ji, je kito." Kamar ya, kamar yadda kika ji na ce. Amma Mufida, get out from my side kamun na miƙe tsaye na wanke miki fuska da mari. Wallahi, ya faɗa zuciyarsa na masa wani irin tafarfasa. Inda yake jin kamar ya miƙe tsaye wanke ta da maruka masu matuƙar zafi. Sai dai alƙawari ya ɗaukar ma kansa duk wani abu da za ta ce masa ba zai taɓa taɓa lafiyarta ba. Amma shi ya ga jarabta a halin da yake ciki. Yanzu ba irin abin da yake kamar cikin da ke jikinta. Komai zai iya yi don ya tsayar da cikin. Yana son abinsa, yana kuma ƙaunarsa. Bai sani ba ko shi kaɗai ne rabansa a duniya ba. Amma ya san akwai yaƙi a gaba tsakaninsu. Gane da yanayinsa ya canza, gashi ya ambaci mari, ya sa ta juya ta bar ɗakin. Da na ajiyar zuciya sauke kamun ya miƙe jiki a saɓule ya fara shiri. Wannan kenan. Ta ga abubuwa na rayuwa kala-kala, ta fara sanin menene rayuwa don ganin yare kala-kala. Sai duk da haka bai hana ta jajircewa kan karatunta ba. Gwargwado kuma tana gane karatunta. Abokiyarta ɗaya mai suna Jahan, sai dai ita ba a Hausa take zaune ba. Amma duk da haka sun shaƙu sosai da Jahan duk da tazarar da ke tsakaninsu. Jahan sosai take mamakin kanta na abotaka da ɗiyar da gidansu ba hannu da shuni ba. Gidansu ba komai ba. Ba kuma abin da yasa take ƙara son Hamra irin kyawun da take ɗauke da shi mai sanyi. Idan har ka ganta ba za ka ɗauka ba ɗiyar wani bace ba. Zaman su tare da Jahan ya ƙara wayar da ita abubuwa sosai akan zamanin da muke ciki. A gefe ɗaya tana kewan ƴan uwarta duk da duk safiya sai sun yi waya da su. Kuma baba yana yawan kawo mata ziyara. Wannan kenan. Wani kam Idris mai kamar yadda kanka ne. Kullum baka da aiki sai zama kai ta cike cikin takardu. Me hakan ke nufi ne? Ta faɗa tana son ɗaukar ɗaya daga cikin papers ɗin wanda yake gabansa. Ya saurin warce su ya mayar da su gefe. Me haka Farida? Kin san bana son raini ko? Ban neme ki wurin nan ba. So kindly leave my side. Kamar ni ya tashi na bar miki wurin nan, ya faɗa yana kafe ta da idanunsa da suka kankance saboda jidali. Bata ce komai ba, ta juya ta bar bedroom ɗin. Zuciya tana ayyana mata wani abu a dangane da papers ɗin da ta gani. Fitowar da za ta yi daidai da kiran Ummi ya shigo mata waya. Wannan kenan. Juya maganin da ya bata take da hannunta kamar ba ta yarda da shi ba, kamin ta sauke ajiyar zuciya. Ta nufi gaban miro ta ɗauko gorar ruwa da take girki ɗazun da ta sha ruwa da shi. Overdose zuciyarta ta raya mata. Kallon inda yake tsaye tai daga baya kallon ta ce mata. Ce bata yi kowanne ta ɗauki biyu, amma sai ta ɗauki uku uku. Ba abin da ta tsana kamar magani, amma wai ita ce ta haɗiye magani tara lokaci ɗaya ba tare da wata ƙyama ba. Idan ka ga yadda yake ba za ka taɓa ɗaukar cewa ita yake kallo ba, amma gaba ɗaya hankalinsa na gare ta har lokacin da ya ga ta ɗauki uku uku. Duk da halin da yake ciki bai hana shi sakin murmushi ba da girgiza kansa. Baka ji ba, ta faɗa tana takowa gabansa. Ka yi min kirki guda ɗaya a zaman mu. Da za a raba ni da wannan ƙaddararren abun, na gode, ta faɗa tana mai yamutsa fuska. Murmushi ya sake duk da kalmar ƙaddararren da ta kira ta dake shi, amma bai nuna bai ce ba komai, yi maka ne a daga aka juya bar bedroom ɗin nata. To 3 days ago jira take ta ji wani yanayi dangane da zubewar cikinta, sai dai bata ji wata alama ba. Duk da ya ce mata sai bayan sati ɗaya cikin zai zube. Sai ma wani ƙarfin jiki da ta ji yana ziyartar ta. Yau ta yanke shawarar ce mai su canza magani. Ya sai mata wanda idan ka sha a ranar zai zube. Sai ta shirinta na bacci kamun ta nufi ɗakin nasa wanda daidai da fitowarsa daga wurin wanka. Yana ɗaure da tawul, hannunsa riƙe da ɗaya yana goge jikinsa. Ta juya baya, haka yasa bata ga lokacin da ya fito ba. Hugging ɗinta yayi ta baya, hakan yasa ta saurin rikitowa gaba. Gane da yake yasa ta saurin kawar da kanta gefe. Riƙo kanta da ɗayan hannunsa, ɗayan kuma yana riƙe da hannunta, cikin ido suke kallon juna. Wani kallo yake sakar mata cikin ido kamar mai isar mata da saƙo. Wani abu take gani cikin ƙwayar idanunsa wadda ta kasa bayyana menene ma'anarsa. Haka yasa ta kulle nata idanun don ba za ta juri wannan kallon ba. Wannan kenan. Ka saurara min da Allah, ka cika ni da surutun banza. Ba za ki gane ba ne ba Aunty Farida. Duk wani buri na yana kanta. I can't leave her, dole ne sai na same ta. Wace ce ita? Ni ma ban sani ba. I just know that ita kanwar mai wannan mai waƙa ce. Ita kanwar wannan mai waƙa ce. In fact yanzu haka suna tare a can Canada tana karatu.
Kada da ka cimma wani yaron ɗan gidan Maitama. Ta faɗa kacokan tana mai da hankalinta kansa. Eh mana, shi na shige su ne Farida, wato ko ku duk a kaddarar ku a wannan gidan ta ƙare, kai kana son ƙanwar shi, ita kuma tana son wa? Ko ni Farida, kada ki ce min baby FT son sa take yi. Eh mana, akan shi ma kwanaki ka ganta a gidan nan. No, Aunt Farida ba za ta taɓa auren ɗan iska ba gaskiya. Kin ko san me yake aikata a can Kano ɗin? Gaskiya baby ba za ta aure shi ba. Lalacen dama, lalacen kama bakin ka, wai kai kake kiran wani ɗan iska? Kai ko sai a kira ka awa a cikin iska. Faɗa tana mai sakar masa harara. Amma anti, ni da raba ni don Allah, yadda ba zan yi maka dole ba haka ma yarinya ba zan taɓa mata dole ga abin da take so ba. Wai na wannan ƙanwar mutumin nan injin ta gagara dai. Da sauri Anti Farida ta shiga juye-juye don ganin idan babu wanda ya ji su. Wace irin ajiyar zuciya ta sauke ganin ba kowa a wurin. Are you mad, Umar? What have you drunk da zaka zo kana min magana a nan wurin? Ta faɗa tana huci. Afwan babban yaya, an buga an barki. Daga nan suka shiga yin firar sana'ar su, inda yake faɗa mata ci gaban da suka samu. Wannan kenan. Sakin ta ya nufi closet da ɗauko kayan baccin sa ya sanya. Lokacin tana tsaye har lokacin. A hankali ta buɗe idanunta ta gan shi tsaye a wurin fridge yana mai ɗauko goran ruwa. Bakin gado ya zauna ya shanye ya sha ruwan sosai. Baka ji ba, ta faɗa tana ɗan takowa a hankali kusa da shi ta tsaya. Dama na ce ni fa wannan maganin ban ga yana aikin komai ba fa. Don ya kamata a ce zuwa yanzu cikin ya fara rairayewa, iyakaci zuwa lokacin ya fita. Amma ni ban ga alamar ba yana aiki ba kwata-kwata. Shi ne na ce me zai hana a sayo na rana ɗaya? Ina ganin ba zai fi ko? In fita ka fita, gashi ma fa mun kusa fara exam, ta faɗa tana mai kallon shi ƙasa ƙasa don ganin shi baya ma kallon inda take da, in fact ma kamar ba da shi take magana ba. Wani irin doka a ƙirjin sa ya jin abin da ta ce, amma ya ta maza ya ɗago kansa yana mai kallon inda take. Ya ce bai kira da yana aiki ba ne kike nufi ko me? Ko kina nufin zan ci amanar ki ne? Ya faɗa yana damƙe fuskarsa don kar ma ta kawo masa raini. Girgiza masa kai ce alamar a'a. To in ba haka ba ne ba menene? Ya faɗa a hankali yana mai miƙewa ya nufo inda take tsaye. A'a, ni ban ce haka ba, ni dai exam ɗina nake yi wa don bana so na je karatu, bana so na je makaranta a gani da wannan ƙaddararren abin gaskiya, ta faɗa tana mai dukar da kanta ƙasa. Cikinsa na halak ne ake ma laƙabi da ƙaddararren abu? Ya rabbi, lallai Muzaffar kayi sanyi, and also ba ƙaramin so kake ma yarinyar nan ba da har ka kasa ɗaukar mata mataki a kanta. Hannunta ya riƙo duka biyu kamun kamar cikin raɗa ya ce mata, "Come closer, let me ask you something," ya faɗa yana jan ta gefen gado. Ya zaunar da ita ba tare da ya bata damar yin magana ba. Wata ɗaki ya kashe inda ya bar musu dim light. Kwanciya ya saman gado. Ya ƙaraso inda take zaune kamar mutum mutumi, ta kasa aiwatar da duk wani mummunan ƙuduri. A hankali ya jawo ta jikinsa ya aza kanta a saman ƙirjinsa. Sai ta samu kanta da lumshe idanunta jiya da ƙamshin turaren da ke jikinsa ya ratsa ta. Nan take ta tana mugun son turaren don ba wancan ba ne ba. Na tambaye ki wani abu mana, ya faɗa mata a can ƙasa. Haka ta samu kanta da gyaɗa masa kanta tana mai ƙara lumshe idanunta. Me yasa baki son cikin da ke jikinki? Ya faɗa yana mai saka hannunsa a cikin rigarta, ya za hannun nasa a saman cikinta ya shiga yawo da shi yana mai jin wani feelings akan cikinta. Wai ɗansa ko ɗiyarsa ke cikin wannan cikin. Ya rabbi, ya faɗa yana lumshe idanunsa, ga wani abu da yake jin yana farzgarsa. Ba wani ɗar ko shakku ta ce masa, me yasa zan so sa? Kuma bacin can bana son ka, bana son bacin bana son ka baka so na. To da haka me zai sanya kuma haifu tare? Ai bai ma kamata ba, ko wannan abin bai kamata ka yi min shi ba. Amma da yake baka so na, baka kuma son mijin da zan aura sun ya ganna a daraja, shi sa kai min haka, ta faɗa tana share ƙwallon da ta zubo mata. Tunowa da Faruk da ta kowane hali yake yanzu, amma ta sai yana cikin tashin hankali duk inda yake ma. Ko bacin can bana son ka, bana so baka so na, me yasa za mu haifu tare? Ai bai ma kamata ko wannan abin ba bai kamata ma a ce mun yi shi ba. Amma da yake baka so na, baka kuma son mijin da zan aura sun ya gani da daraja, shi yasa kai min haka. Ya maimaita wannan kalma ya fi sau biyar. Inda duk ya maimaita su sai ya ji zuciyarsa na masa wani irin tafasa. Samun kansa da danne duk wani abu da yake ji ya ce, don zaki aure a wani gun shi yasa baki son kyautar da Allah ya miki? Ni fa ban ce bana son kyautar da Allah ya min ba ya Muzaffar, kawai dai ni bana so mu haifa tare ne. Good, ya faɗa yana lumshe idanunsa, fuskari ne suka yi masa jawur. Kin ce bana son ki. Ni na faɗa miki bana son ki? Ya faɗa yana mai rikito ta suna fuskantar juna. Ba sai ka faɗa ba, kowa ma ya san haka. Baka so na, ta faɗa ta lumshe idanunta. Domin nan take ta ji wani bacci mai daɗi yana fuskantar. Numfashinta da ya je na sauka ne ya gane bacci take. Ya so kasancewa da ita a rana, amma jin kalamin ta yasa bai yi ƙoƙarin yin komai da ita ba. Duk wani abu da yake ji ya ji ya kawar masa. Bai daɗe ba bacci ya ɗauke sa.
Mafarkin da ya zo masa a jiki kullum sai ya yi shi mashi, inda ya zamanto masa kamar ruwa. Duk lokacin da ya wannan mafarkin yakan kasance mai yin tsayuwar dare a koyo, inda koyo ma hakan ce ta kasance masa. Wannan kenan. Duk da cikin ta kwata-kwata ba za ma ka ce tana da ciki ba, in ba yanayin ta ka duba ma, amma a satin duk idan duk za ta je school sai ta ɗarme cikin ta don makar a ce ciki ne da ita. Kasancewar lecture ɗin safe suka yi kuma suna da wata 4 to 6, haka yasa ta ji ba ta ra'ayin zuwa gida, gara kawai ta zauna har 6 ɗin sa'an nan ta koma gida. Zaune suke cikin entry suka yi order abinci, inda ta ce ice cream da burger za ta ci, wanda haka kawai ta biyo mata a rai suna shigowa wurin. Hankali kwance suke cin abinci suna firar su. Tun daga tsakiyar kanta ta ji abu mai mugun zafi ya zubo mata da kai ya wanke mata fuska. Subhanallahi, Fera ta faɗa tana mai bin iftinan wadda ta wani takure fuska, inda abokiyarta da ke gefe take kwasar dariya. Nan take duk aka mai da hankali kansu. Ɗago da fuska ta ne da ta kace kace da soup ɗin cikin. Ko a mafarki na ga fuskar ta ina iya gane ta, balle a zahiri. Wani irin killer smile na sakar mata cike da murmushi na ce, "Ashe dama ke ce? Yaushe kika dawo daga gidan mahaukata har aka bari kika fara shigowa cikin wuraren nan?" Duba na kai ga wadda ke gefen ta, wadda ko ban taɓa ko tantama babu na san friend ɗin ta ce. Na ce, "Ki gaggawar fitar da ita daga wurin nan kam ta ja miki batatta." Daga haka na raba ta gefen ta, amma duk da haka sai na kai baki na sai kunnen ta wadda ita kaɗai za ta iya jin abin da na ce. Na ce, "Baby, baby kina kewarki." Daga haka na fito. Zuciya take mata wani irin tafarfasa akan shi a wulaƙanta ta a gaban jama'a, duk da ita ma kanta ta san ta bakanta ma yarinyar da ko sunanta ba ta taɓa sani ba. Ta dai san fuskarta. Ba irin abin da ya fi mata ciwo irin wulaƙanta ta da aka yi ta dalilin sa, ya fi komai bakanta mata rai. Bata da abin da za ta ce ma Faira a halin yanzu, kuma ta san wannan ita ce kalmar da za ta fito a bakinta, ita ce, "Ina kika santa? Menene alaƙar ki da ita?" Ita ko ba ta da amsar tambaya a lokacin, haka yasa ta yi gida abinta. Kanan za mu tsaya, sai ku biyo mu a.